To yanzu boka, me za a yi?
Bukata za ta biya. Ba ma karɓar sadaka, ba ma karɓar kuɗi a gurin nan.
To boka, yanzu ba ku karɓar sadaka, me za a bada?
Abin da shaiɗaninmu suke buƙata shine za a kai ki ɗakin duhu a ji gwagwai.
Ɗakin duhu? Me kuma gwagwai?
Idan muka shiga ɗakin duhu za ki san gwagwai.
Na fahimci ku ne irin la'anannin nan wanda Allah ya tsine ma, wanda idan mutum ya zo don ku masa wani taimako na rayuwa sai ku dinga neman sa da fasikanci. To gwamma in je in zauna in lallaba rayuwar aure na da mijina, ta fiye min wannan shashancin da shirman da haukan. Bari ka ga ɗaki.
Na yi ritaya.
Babban yaya, dan Allah kai fa nake jira, dan Allah ka fito fa, dan Allah, dan annabi, babban yaya.
Kai, waye zai fito? Ai ina nan, ba inda zan fito.
Dan Allah ka fito mu sasanta, babban yaya.
An faɗa ma ban da hankali, kwanaki ba haka aka yaudare ni aka yi mun sara duwawu, so kake ƙara fitowa ka mun sabo?
Mutumar babban yaya, su waye suka ci amana kuma ba ga mun ba? Allah wallahi shi kai jina ne kai fa, akwai malukin da ya sai taba ka ina raye.
Kai, bari fa ka jin faɗa ma wata gaskiya da baka sani ba. Ina nan gudawa ta kama ni kuma kahi nake, in ka ga na fito sai gobe da safe.
Ba dan Allah babban yaya ka fito, wallahi ciki na ne kawai ake screenshot a ciki, Allah.
To shi kenan naji, amma ina so kai mun wani alƙawari guda ɗaya, ka faɗan cewa fa in na fito ba ba abin da za ka yi mun fa.
Babban yaya, in Allah nan Allah ka fito, ni fa so nake fa mi sulhu fa kawai mu daidaita, ba wai wani abu bane ba, wannan abin da kake gani duk iska ce fa.
Yauwa, shi ya tuba a bala ci da bari in wanke. Yanzu na yaƙi iskar yanci, kai harkar dawa ba daɗi. Ai kai ga irin ka nan sai ka zuba mutum ido kai da kwai kai rigijin kana kallon mutum.
Me amfanin kayan miyan da ake yi, babban yaya?
Babban ya, ina wuni?
A'a haba babban yaya, haba haba, bismillah ga waje zauna mana, haba. Ban yi lalacewar da kana ina sama kana ƙasa ba, bismillah zauna babban yaya.
Wallahi zauna a gun kana ban ma babban.
In goma makama.
Ina wannan.
Zauna mi magana babban yaya. Kan ma Haba babban yaya.
Ba ka sa ran bago. To shi ke ka. Ka san fa ina jin ita. Yawwa. Wato kana ji na?
Ina jin ka babban yaya.
Sanda na aure ki haka nake, sai yanzu duk kin karar da ni na tsotse, na je na samu ne sabon aure, ina nema dan jigwagwai in dawo da komaɗata, har shi ne kike fatan wani abu ko? To wallahi ƙarya kike wallahi. Amarya, amarya, wato Allah shine abin godiya. Amarya, ni zan fita, me kike so in samu in tawo miki da shi?
Abin daɗin nan dai da ka saba kawo mu.
So, babban munafiki. Oke, fita ma za ku yi kenan. To ba inda za ku je.
Wato uwar gida ba ki da mutunci dama. Ina magana da zuƙaƙƙiyar matata, son kowa kin wanda ya rasa, za ki zo ki ringa samun baki, shegiya munafuka.
Maza kenan. Ai dan ka faɗa ka ba zai ban mamaki ba, saboda na san dama ku ba 'yan goyo ba ne. A lokacin da kake zuwa kake lallaɓa ni, kake nuna duk duniya ba wanda kake so kamar ni, amma yanzu ka samu wata. Wai ni kake kalla kake gaya maganan, to wallahi fita ba inda zaka je, ni da kai za mu fita da ita, sai dai a fita duka, in baka ba a hakura.
To ke bari ki jin faɗa miki wata gaskiya da baki sani ba. Ke wallahi ƙarya kike ki dace alaƙar da ke tsakanina da amarya. Ƙarya kike wallahi. Lokacin da na kaki gidan nan, wannan irin gudunmawa ne ban baki ba?
Mai gida, za ka je ka nema mana abin da za mu ci. Allah ya tsare min kan mijina.
A'a, ƙyale ni in mata ta tas, ƙyale ni. Kyale ni in mata ta tas, wallahi sai ta da wannan ɗan kwanjin na in mata duka. Tafi da ni in faɗa mata. Lokacin da na kaki gidan nan ba irin gudunmawar da ban baki ba. Ni ne in kai ki yawon joyi, mu je mu ci pizza, mu ci shawarma, mu ci kaza. Amma yanzu saboda wata ta zo ita ma za ta gyara rayuwarta, mu samu mu ji daɗin rayuwa, kin zo kina nema ki shiga tsakanina da ita, to wallahi ƙarya kike.
Aikin banza. In ba kaddara ta kawo ni gidanka ba, me zan yi da kai wani busasshe kaman kai? Dube ka, ka dube ni. Aikin banza.
Iye! Wato uwar gida kina da bakin magana? Shegiya munafuka. Sai zazza da ido kike ina kuliya. Yanzu fi sabilillahi wa ya sa ni ramar?
Sanda na aure ki haka nake, sai yanzu duk kin ƙarar da ni na tsotse, na je na samu ne sabon aure, ina nema ɗan jigwagwai in dawo da komaɗata, har shi ne kike fatan wani abu ko? To wallahi ƙarya kike wallahi. Wato amarya, babu abin da zan ce sai Ubangiji Allah ya wa iyayenki albarka. Domin yadda suka tsaya kai da fata ganin sun baki ingantacciyar tarbiyya, wallahi kin burge.
Ok, Allah ya saka mata da alkhairi ko? To ni fito ka tsine mun, babban munafiki.
Ki je ki shiga ɗaki ki ɗau wannan katifar taki mai tsamin yawon bacci ki tafi, na sake ki saki uku. Ke amarya, mu koma cikin na fasa fita.
Allah abin ƙauna.
Mu je in ji gwagwai.
Mun koma ɗaki.
Zo mu tafi. Eh, na ji gwagwai.
To ka je, Allah ya isa tsakanina da kai, azzalimi.
Inna ma amuru.